إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da wannan karatu da muka fara, qasasul anbiya'i wal mursalin, wanda muna ko yau muna azumi na 21 ga watan Ramadan shekara ta 1445 Hijriya. In ba manta ba, muna bayani ne akan tarihi na annabawa da manzanni, wanda a baya mun yi mukaddimat masu yawa, bayani akan bambanci tsakanin annabi da manzo, bayani akan annabawa da manzanni masumai ne, bayani akan me yake nufi da masumi, bayani akan a girma da matsayi da Allah subhanahu wataala ya ba annabawa, da bayanai dai masu yawan da suka gabata. A yau za mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Abin da za mu tashi a kansa, menene hukuncin wanda ya yi inkarin annabta ko manzanci na ɗaya daga cikin annabawa ko manzanni na Allah subhanahu wataala? Malamai sun ce lalle duk wanda ya yi inkarin annabta ko manzanci na wani annabi wanda ya kasance tabbatacce, ba wanda aka samu saɓani a kansa ba, manufa kamar ya yi shakka ko ya yi inkarin annabta ta annabi Nuh ko Annabi Musa ko Isa ko wanda Allah ya ambata, su annabi Ilyas, su annabi Ismail, su Zakariya, su Yahya da makamantansu. Wannan babu shakka akai cewa kafirci ne, kamar da Allah ya yi mana ishara ayoyi masu yawa ya bayyana mana irin wannan sako. Daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala ke mana wannan bayani, ya bayyana mana waɗanda suke so su bambance tsakanin Allah da manzanninsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin surati An-Nisa, yake cewa innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, kaga waɗanda suke kafirta Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suke so su rarrabe tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'din, mun yi imani da wasu daga cikin manzannin, wa nakfuru bi ba'din, mun kuma kafircewa wasu manzannin. Kamar yadda Yahudawa sun yadda da Annabi Musa da annabawan da suka zo kafin shi, amma sun kafirce annabi Isa. Haka nan Nasara Kiristoci su ma sun imani har da Annabi Musa, amma sun kafircewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan sun imani da wasu manzannin, sun kafirce wasu. Allah ya ce irin waɗannan wayudu da ayyatakhizu baina zalika sabila, suke son sarki wai tsakanin haka, manufa su ɗau wata hanya tsakanin haka, ai wanda ba mu imani da shi ba guda ɗaya ko guda biyu. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, sai ce irin waɗannan su ne kafirai na tabbas, manufa kafirai ne. Duk wani wanda zai imani da wani manzo ya ƙi yin imani da wani cikin manzanni na Allah, wannan kafiri ne, babu shakka akan kafircinsa. Saboda haka amana rasulu bima unzila ilayhi rabbi wal mu'minuna, zuwa ƙarshe, kullun amana billahi wa malaikati wa rusulihi, kaji wa rusulihi. Da haka yana daga cikin rukunai na imani yin imani da manzanni. In baka yi imani da su ba a dunkule, to kai ba musulmi ba ne. To kenan duk wani manzo da ya tabbata, wanda manzancinsa ya tabbata da dalilai na alƙur'ani da Ko na hadisai ingantattu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yin inkari akan manzancinsa ko annabtarsa kafirci ne mai fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Amma manzon da ko annabin da ya kasance an samu saɓani akan annabtarsa ko manzancinsa, yin inkarin annabtarsa baya sanya mutum ya fita daga cikin addinin musulunci. Kamar annabi Khadir, wanda an Hausa suke ce annabi Hallu, shine Khadar, wanda Annabi Musa ya tafiya tare da shi a wannan ruwan nan da Allah ya ba mu labarin a cikin suratul Kahfi. Annabi Musa ya je ɗau ilimi a wajensa. Da akwai sabanin malamai, shin salihin bawa ne ko annabi ne? To da wani zai zo ce kai ba annabi ba ne, ba za a ce masa kafiri ba. An gane ko? Kamar kuma ba kamar Luqman, annabi Luqman, da saɓani, shin Luqman annabi ne ko salihin bawa? Shi ma da akwai saɓani a kansa. To duk wanda ya zo ya ce kai ba annabi ba ne, yayin inkarin annabtarsa, ba za a kafarta shi ba, saboda me? An samu saɓani akan annabtarsa ko kuma salihantarsa, cewa ɗaya daga cikin biyu, ko dai annabi ne wasu suka faɗa haka, wasu suka ce a salihin bawa ne ba annabi ba. Kamar Uzairu, kamar da Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, wasu suka ce ai annabi ne, wasu suka ce salihin bawa ne. Shi ma da akwai me saɓani wajen annabtarsa ko akasinta. To irin waɗannan idan mutum ya yi inkari ba a ce masa ba musulmi ba, ko ba a cewa ya yi inkarin annabta ko manzanci na ɗaya daga cikin manzanni na Allah subhanahu wataala. Irin waɗannan suna da yawa, musamman kafin aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an samu a jazira ta Larabawa waɗanda suka kasance mutanen kirki a Maka ma misali, mutanen kirki wanda ba sa bautar wani Allah, sannan suna ba da labarai wanda labarukan da suke bayarwa yana shige cewa kamar ana musu wahayi. Sai wani wanda ake kira Qis, su wane ne, ga sunan da yawa, suna zuwa da wasu ababe suna nuna lallai Allah guda ɗaya ne kuma shi ya cancanta a bautawa. Wasu sai suka ce musu annabawa ne, har aka rawaito hadisin bai inganta ba, wanda daga cikin mutanen kabilar ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masha Allah, sannu da zuwa mutumin da ya kasance cikin kabilar salihin bawa annabi na Allah wanda mutanensa suka kibinsa. Amma hadisin bai inganta ba. To duk irin waɗannan salihan bayi ne, amma an samu saɓani akan mai annabtar su ko aka santa. To da wani zai zo ya inkari ya ce ba annabawa ba ne, ba za a kafarta shi ba. Saboda me? Saboda ba dalili yaqini wanda yake nuna annabawa ne ko ba annabawa ba ne. Sai masala ta gaba wanda ina ganin daga ita za mu rufe muqaddima mu shiga tarihin annabawan ɗaya bayan ɗaya da izini na Allah subhanahu wataala, wanda karatun zai kasance ba iya Ramadan ba har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai kaddara mu dakata da shi. Zai kasance kamar wannan lokacin in dai da dama ina nan ban fita wani uzuri na ba, za mu dora daga inda muka tsaya a kodayaushe in Allah da. Mecece da'awa ta annabawa da manzanni? In ba manta ba, a bayan mun ɗan yi ishara cewa annabawan nan gaba ɗayansu musulmai ne, ba wani annabi da ya kasance ba musulmi ba. Sannan gaba ɗayansu wajen tauhidi sun haɗu. Wannan ita ce da'awarsu. Duk annaba in sun zo da'awarsu a kaɗai ta Allah. Duk abin da zai zo daga baya to bayan wannan ne. Shi yasa za mu ga annabawa sun zo sun tarar da kowanne annabi zai zo tarar da mutanensa, matsalolinsu daban, amma sai ya fara da kaɗaita Allah, zancen a kaɗaita Allah. Saboda in an kaɗaita Allah komai mai sauƙi ne. Kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, Tace farkon ayoyin da suka sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na tauhidi ne, na kadaita Allah. Tace da mutane suka kadaita Allah sai kuma ya zama musu mai sauƙi. Tace da farkon ayoyin da suka sauka kada ku sha giya, kada ku yi zina, za su ce ba za mu iya ba sai mun yi. Amma yayin da ka san waye Allah, ka san girman sa, ya kuma ce kada kai, nan da nan zaka bi umarninsa. Amma kai ana zuwa da'awan mu ita ce a daina shan giya, a daina zina, a daina kaza, za su kai ƙarya ne, ba za mu iya ba. Ai rayuwar ma in ka ce wannan ina jin daɗin. Amma yayin da mutum ya san Allah sai ga jin daɗin sa ya kasance tare da mahaliccinsa, jin daɗin sa ya kasance na mahaliccinsa biyayya. To wannan annaba baki ɗaya haka za ka yi ta gani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata mana su a surori masu yawa, za mu ambaci wasu nan gaba kaɗan. Kenan annaba gaba ɗaya da'awarsu tana kan a kaɗaita Allah, a yi imani da shi da manzanninsa. Wannan ita shi ne babban wajibai wanda Allah subhanahu wataala ya wajabta ga annabawan baki ɗayansu, saboda buƙatun mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wataala shi ɗaya, da kuma kaɗaita Allah ne zai haɗa kalmar su, su haɗa kai akan yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya haɗe su gaba ɗaya manzannin, ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasula, ya ce lalle mun aika wa kowace al'umma manzo. Me da awa manzannin nan? Ani ibudullaha, ku bauta wa Allah kaɗai ta shi kaɗai. Yace wajtanibu tagut, ku ne sanci tagut. Kenan bauta Allah, kira zuwa ga bauta Allah shi kadai, da kafirce duk wanda ba Allah ba, wannan shine ne ko wannan ita ce da'awa ta annabawa da manzanni gaba ɗaya, tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗi haka a ayoyi masu yawa, wanda yake nuna mana da'awa annabawa baki ɗayansu wannan ita ce, shine ani ibudullah wa tajtanibu taghut. Kamar yadda Allah ya ba mu labari akan Annabi Ibrahim, ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, ka ba su labari a yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa da mutanansa, inni bara'un mimma ta'buduna, ni na baranta da duk abin da kuke bautawa. To sun kasance kuma suna bauta Allah cikin ababen bautawa su. Ka kama har Allah sai ce illal ladzi fatarani, sai wanda ya kage ni shine kawai ban kafirce masa ba, amma ban da shi duk gaba ɗaya na kafirce kuwa, fa innahu sayahdin, lalle shine zai shirye da ni. Haka Annabi Ibrahim ya ce wa a'tazilukum, sai da awa suka ki karɓa, ya ce wa a'tazilukum, zan ne sance ku, wa ma tad'una min dunillah, da abin da kuke bauta koma bayan Allah, wa ad'u rabbi, zan bauta Allah ko zan roki Allah Ubangiji na shi kadai. Saboda su sun kasance suna bauta gumaka, suna roƙon su, suna neman agajin su zuwa ƙarshe. Haka nan Allah subhanahu wataala yayi bayani akan annabawa masu yawa, duk da Allah subhanahu wataala ya ambace su gaba ɗayan su, suna cewa kamar annabi Nuhu da annabi Hud da annabi Salih da annabi Shu'aib, duk gaba ɗayan su alaihi salatu wassalam, da Allah ya ambace su, suna cewa da mutanansa ubudullah, ku bauta Allah, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abin bauta kuma bayan sa, a cikin suratul Hud. Wannan yayi daidai da faɗan Allah, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah. Ko bai daidai ba? Allah ya ce lalle mun aika ko ta al'umma manzo cewa abota Allah shi kadai, a nisanci me wacce ne taguti ne malakum min ilahin ghayru, ba ku da abun bauta koma bayan Allah. Nan kuma wacce ne tagut, ku nisanci tagut shine me koma bayan Allah. Wannan ita ce da'awa ta annabawa baki ɗaya. Shi yasa su kansu kafiran mutanen suna gane da'awar ta annabawan baki ɗaya me take ɗauke da ita. Shi.
Ke sa mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam suke cewa aji ita na, shin ka zo mana ne ko da awakka li na'budallaha wahda, dan mu kadaita Allah shi kadai? Kaga sun gane me sai da awakka kenan. Ka zo mana da wannan ne? Eh, da abin da na zo kenan. Ashe kun gane. Suka ce wa nadara ma kana ya'budu aba'una, kuma mu nisanci abin da iyayenmu suke bautawa. Kaga sun gane me ce da awa kenan, ta Allah. Gashi da kansu sun ce a wai ka zo mana mu bauta Allah shi kadai, mu bar da abin da iyayenmu da kakanninmu suke bautawa. Ashe kun gane. Wannan ita ce da'awa ta annabawa da manzannin baki ɗaya. An gane ko? Kenan sun gane da'awar ko sun ibi ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yayi bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kiran mutanansa cewa a zo a bauta Allah subhanahu wataala shi ɗaya, me suke cewa? Me suke cewa in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiran jama'arsa cewa a bautawa Allah shi kadai? Su ma irin wannan amsar ce suna cewa, ko Allah yana gaya mana da farko, wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan an yi kiran Allah shi kadai, sai zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba kai kunci. Wa idza zukira min dunihi, idan an yi kiran koma bayan Allah, idza hum yastabshiruna, sai su ta bishara. Kaga ashe sun gane, ai gumakan nan manya ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin suratul Najm cewa kafiran lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma idan an yi kiransu su bauta Allah subhanahu wataala suna mamaki. Aja'ala al-alihata ilahan wahida. Kaga sun gane, shin kai manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sanya ababan bautawa su dawo ilahan wahida, abun bauta guda ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab. Suna cewa wannan abun mamaki ne, a ce bauta Allah kawai za a bautawa, saboda wasu na da ubangijin haske da na duhu, wasu na da ubangijin idan ka shiga tsanani sosai Allah shi kadai, in sama sama ne Lata, in kaza ne wane, in abinci kake nema wane, in arziki kake nema wane. To shi yasa suke mamaki, su suna ganin waɗannan tunda sun yawa, in wannan bai ma ba sai ka tsallaka mataki na gaba, wannan zai ma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce a'a, abin bautar shine Allah shi kadai. Shi yasa har mamaki suke, aj'ala al-alihata ilahan wahida, shin ka sanya abin bauta guda ɗaya kawai? Inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abun mamaki ne. Suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu ji wannan ba a wajen ababan koyi na ƙarshe, iyaye da kakanni kenan. Suka ce inna hadha la shay'un yurad, wannan abu ne wanda aka tsara shi, wanda dole ma a maida shi, ba za mu karɓa ba, zuwa ƙarshen abin da suka faɗa kenan. Wannan shine me ita ce da'awa ta annabawa da manzanni. Kuma kamar yadda muka faɗa, yanzu da za ka buɗe surori masu yawa, daga ciki ka buɗe suratul A'raf, in ka ga yadda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin annabawa da manzanni, za ka ji gaba ɗaya annaba da manzanni sun zo da da'awa ce na a kaɗaita Allah subhanahu wataala, amma gaba ɗaya mutanensu suka butulce. Kuma kowanne annabi yana zuwa cewa yake a'a, a kaɗaita Allah shi kaɗai, amma sai ka ji me suna sabawa manzannin nan. Yanzu misali annabi Nuh alaihi salatu wassalam ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo wajen mutanensa ya yi kiransu zuwa ga bautar Allah. Mu fara da annabi Nuh a cikin suratu Al-A'raf, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce mun ai tabbas mun aiko annabi Nuh zuwa mutanensa. Fa qala ya qaumi ibudullah, Yace ya ku mutane na, ku bauta Allah, malakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abun bautawa sabanin Allah. In dai ba Allah ba, ba ku da wani abun bauta. Allah ya zo kan Annabi Hud ya ce wa ila adin akhahu huda. Haka nan mun aika Huda Adawa dan uwansu Annabi Hud. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ani ibudullah, ku bauta Allah, malakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. Haka nan an kai gaba za ga Allah subhanahu wataala ya ambata ma Samudawa, ya ce wa ila samuda aqam saliha. Haka nan Samudawa dan uwansu Salih, an aika musu dan uwansu Salih. Qala ya qaumi, ya ce ya mutane na, ani ibudullah, ku bauta Allah, malakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. Haka za ka yi ta tafiya da annabawan nan da manzanni da awarsu kenan. Ba wai mutanen su ba su da matsala ba ne. Sai mutanen Annabi Lot luwaɗi suke, amma bai fara da ya zo bai ce ku daina luwaɗi ba, sai da an fara yi musu da zancen waye Allah, su san Allah, su san sauci ne zai zo, shi ya zo ya haramta wannan abin. Duk wanda ya san Allah, duk abin da Allah ya ce ka daina za ka daina. Amma kafin ka san Allah ya ce ka daina kaza, zai wahala ka bar wannan abin. Haka nan Annabi Shu'aib, mutanansa suna tauye ma'auni, amma bai fara wannan wa'azin ba. Haka nan annabi, haka za ka yi ta ba da labari. To da haka wannan ita ce da'awa ta annabawa da manzanni, kuma akan ta Allah ya halicci dan adam. Yanzu da a ce mutanen Annabi Lot, misali, a ce su kadaita Allah shi kadai wajen bauta, amma ya kasance kuma sun kadaita Allah wajen bauta amma ba su daina luwaɗi ba, in sun mutu za su dawama a wuta? A'a. Saboda me? Saboda luwaɗi ba fita ne daga addinin musulunci ba ne, wani zunubi ne cikin manyan zunubai, amma baya dawwamar da mai yin sa a cikin wutar jahannama. Amma bautar wani Allah ita ke dawwamar da mutum a wutar jahannama. Shi yasa da annabawan wannan zai zo mutanensa suna tauye ma'auni, sai a yi musu da'awa akan me cika akan kadaita Allah. Sannan daga baya a musu zancen suna auful kaila wala takunu minal mukhsirina, ku cika ma'auni kan ku kasance masu tauye shi. Amma sai an fara da ne bautar Allah. To da za a kaddara su kadaita Allah subhanahu wataala, amma ba sa cika ma'auni, suna tauyewa, in sun mutu yan wuta ne za su dawoma? A'a. Shi yasa muhimmancin ka san kadaita Allah kenan. Duk wanda ya kadaita Allah ba zai taba dawwama a cikin wutar jahannama ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah, yana bauta wani Allah, ya ce dan wuta ne. Duk wanda ya mutu baya kiran wani Allah, dan aljanna. Kuma Allah subhanahu wataala a hadisi kudusi ya ce ya kai dan adam, ya ibn adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, ya kai dan adam, da zaka zo min da cikin ƙasar nan gaba ɗaya duk zunubi ne, duk duniya zunubin ka ne kai kadai. Yace thumma laqitani, sannan ka haɗu da ni, la tushriku bi shay'a, baka hada ni da wani wajen bauta kwata kwata. Yace be ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, zan gafarta ma a bisa duk ka aikata waɗannan zunuban. Yace ba zan damu ba. Saboda haka duk yawan zunubi, tauhidi ta Allah yana wanke shi. Duk yawan zunubi, ba shehi ko wali ne yake wanke zunubi ba. In ma kana wannan tunanin, tunani ne na banza. Shi ma shehi in baka wasa ba za ka kasance innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, kamar da Allah yake fara. Ku da wanda kuke bauta koma bayan Allah makamashin wutar jahannama ne. In baka yi wasa ba haka zai kasance. Da haka mai wanke zunubi shine Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ce wane ne mai gafarta zunubi in ba Allah ba? Sai sa Allah kadai ne zai iya gafarta zunubi. Shi kadai ne in ka haɗu da shi ba zunubi kai dan aljanna ne. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake addu'a yana cewa wala tukhzini yawma yub'athun, ya Allah kakka tozarta ni ranar da za a tayar da bayi, yawma la yanfa'u malun wala banun, ya ce ranar da dukiya da ya ba sa amfani. Yace illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo Allah da tatacce zuciya, zuciyar da ta kasance kubutacciya ba shirka a tare da ita, ya zo da tauhidi a cikin zuciyarsa a cike, Wannan Allah ba zai taɓa taɓar da shi ba a ranar alkiyama, duk yawan zunubinsa kuwa. Sai sa ko da yaushe malamai nagari wanda suke bin tafarkin manzanni, ƙoƙarin da a wasu shine sai ta mutane akan tafarkin manzanni da tafarkin da Allah subhanahu wataala ya halitta mutane saboda shi. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai domin su bauta mun. To wannan tafarkin duk wanda ya kira ka zuwa gare shi, ya yi kiran ka zuwa ga rabauta ne, zuwa ga tsira duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya taimana. Assalamu alaikum.